Shugaban ƙungiyar tallafawa al'umma ta Hajiya Maryam Foundation ta ce idan har mata irinta za su rinka tallafawa jama'a, musamman marayu da mata, to al'ummar musulmi ba za su kasance cikin kunci da yanayin rashi ba. Hajiya Maryam ta yi wannan jawabi ne yayin da ta rarraba kayayyakin abincin sallah zuwa ga masu marayu maza da mata sama da mutum 400 a ranar Asabar. Sai dai kafin a fara wannan rabon, sai da malamai daban-daban suka tunasar da ilahirin jama'a muhimmancin yin ibada tsarkakkiya, gyara mu'amala da zamantakewa da dai sauransu.
Idi kuma idi ba son gaba. Wallahi Lailatul Qadrin da ake yin ga masu gaba ka ku te ku yi. Wallahi wallahi, duk wanda ke gaba yake Lailatul Qadri, aikin banza yake yi, gwamma bai yi ba. Mashayin giya yana Lailatul Qadri, gwamma bai yi ba. Mashayi shine wa almasari mai barna, yana shiga yana bata abubuwa, yana kai kawo, ya shiga tsakanin wani da wani, kaza da kaza, shi ma Lailatul Qadari baya yi mai amfani. Da akal walidai, shi kuma Lailatul Qadri bai masa amfani. Saboda shi in kun yi Lailatul Qadri, ku raya dare, gaba gaban nan kamin a so bashe wancan ni da ke bamu magana ya jima, amma albarkar Ramadana, don Allah ki sake ni, in wani abu kika yi mini na yafe, in ke ma ki min wani abu ne ke ma ki yafe. In an yi haka, in kin raya dare Lailatul Qadri, ba ki aikin banza ba. Saboda shi Allah gyara mana, Allah ya karba mana. Kuma ran Idi ana son a yi ta faraha, kar wani ya bata ma wani rai.
Ki koma down, sarauta Allah ya baki koma down, kyau Allah ya baki koma down. Abin da kike yi da shi ko kike takama da shi duka, dubu sun zo sun wuce sun bashi. Wasu ma yau suna kwance cikin dakunansu, suna fata da su samu karfinki da lafiyanki ga su ma su fito, Allah ya hana su. In ke ma kina cikin yawancin rai, yawman Allah ayyam, kin zo ki samu kanki irin haka nan. Before ki zo ki raunin nan, ki ci amfanin lafiyanki kamin ki zo ki rauni, ki ci amfanin kuruciyanki kamin ki zo ki sufa. Ki san kaman ba ki zo duniya don wani abu ba. Allah ya ce mana: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wai ban halicci mutane da aljannai ba face don su so su bauta mani Allah. Shi yasa mu bar bautan Allah mu nan ya lead mu kowane lokaci, mu ga kanmu kama abinda muke yi duka baki daya bautan Allah ne. Abinda zai saba ma Allah, komai kankantan shi, kaki rena, domin Allah na ce mana: "Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim." Wani abu na nan kina ganin kawon ba komai bane ai, wanga dai kowa na yi ai, alhali wurin Allah mugun abu ne. Ki nisanci wannan abin, saboda rana ne zai zo ke kada za ki je ki kwanta cikin kankanin rami, a sa ki ciki, a lullube ki, a kulle ki, ba kowa wurin sheke da ubangijinki. Abin da kike gani ciki ba wanda ya sai tare miki. Muna kauna Allah sa wannan rana mu kasance cikin wanda Allah subhanahu wataala zai ce mana: "Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati."
Lasa wayan baki ya kin ce ma dan wanki kin gode ba, ko Allah ma baki gode mishi. Shi yasa ni fa ya diya Hajiya Maryama, Allah ya kiyaye ki, ya raba ki da sharrin ya ankulales, ya raba ki da sharrin ya unlucky, ya raba ki da sharrin ma'asada, da ki da mabiyinki Allah ya kiyaye ku. Ubangijin Allah ya rayar da abin da kuka haifa, da ku da mazajen ku Allah ya je ku lafiya. In dai iyayen ku na nan raye, Allah sa su raka mu nisa. In ba su raye kuma, abin da kuke yi ga Allah sa ya kai gare su. Mu ma Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci. Budget nan da za a da Allah mun roke ka, na farko ka ba mu kwazo ibada, na biyu ka ba mu arzikin da karshen shi ba talauci.
Hajiya Fatima ita ce sakatariyar Hajiya Maryam Foundation, ta yi bayani akan hanyoyin da aka bi da tsarin da aka yi amfani da shi wajen tara mutane 500 tare da rarraba musu kayayyaki cikin nutsuwa ba tare da an yi tashin hankali ba.
Sunana Ajiya Fati, Fati matan Respect. Gaskiya ni ne secretary Ajiya Maryam kuma da Sweet Sisters duka baki daya. Ina nan ni ta kira ni kamar tana son ta yi habo haka.
Isa in duba in san yadda da mu arrange abin. Isa sai na ce mata, to mun je mu yi coupon. Muka yi, muka zo muka rent nan, ta rarraba ma wayan da ya kamata ta bayar, so a zo aka karbi coupon. Amma wallahi bata bar mun san me za ta raba ba she yau. Mun aka ce ba rabawa, ba mu iya mu control. Ba mu iya mu control, yasa muka yi coupon, muka bayar unguwa unguwa. In ba mu yi coupon ba, ba mu iya mu handle nan ga sam. Mafari da muka yi coupon kenan. Isa in ka zo gindin lorry, she ita ta karbi, she mu mu baka kaya. Yanda muka yi shi kenan. To, in Allah ya kai mu, abu hakan ga dan ba baka coupon ba, normally bai kamata ka zo ba. Amma yanda na imanin ga ya saura, isa in dai ba su zo ba, wanda aka ba coupon ba su zo ba, an ba wayanda ba ba coupon ba. An ba su. Kuma ga shi an yi layi da a raba musu, insha Allah. Kin san sadaka dai shi haka nan ne, ba kowa ke samun ba. Amma better luck for next time, wanda bai samu ba, insha Allah next time ya samu.
Hajiya Maryam, shugaban wannan kungiya ta Hajiya Maryam Foundation, ta yi bayanin cewa duk wanda Allah ya horewa ya kamata ya taimaka wa mabukata, musamman a wannan wata mai alfarma.
Shan ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda mutum baka yin abun ba da sanin Allah ba. Ko me za ka yi, shi Allah ya baka iko. In Allah bai baka iko ba, baka isa ka yi ba. Gaskiya cikin azumi mun yi sadaka kugiyanmu Sweet Sisters, muka gama kaya, muka yi sadaka, muka ba mutane. Gaskiya yadda na gani, ashe mutane na need taimako da yawa ba mu sani ba. So da yawa mutanenmu da yawa muna da abubuwa ba iya alheri ba, ba iya taimaka ma bayin Allah ba. Da na duba yadda mutane suka zo karban wannan sadaka, yadda suka yi shi, na duba kamar gaskiya shi na iya nima in organize in ba mutane abincin sallah da in azumi kai 27, in gayyato wanda da mazansu suka rasu da wanda da ba su da shi, neman taimaka musu in ba su abincin sadaka. Abin da ya kawo yin sadakan kenan. Mun yi coupon 500, 500, muka raba ma mutane 500, muka ba su. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya sa kan sabon shekara mu yi 2000 ma. Addu'an da nake roƙon Allah kenan, Allah ya sa wannan cikin zuciyarmu, ya kawo kuma arzikin shi ya kawo ya kara muna. Kan sabon shekara in yayi branch branch ma, unguwa daban-daban, mu taimaka ma bayin Allah. Ko da ma ba azumi ba, in na duba cikin lamarin da ake, in na gan abin taimaka ma bayin Allah ne, na organize in taimake su da abin da Allah ya bani. Yasa abin da nake roƙon Allah kenan. Ire-ire na muna da yawa. Yasa ina roƙon don Allah don Annabi. Kullum ni magana na kenan, duniya tun da mun zo mun te mu ta sinkaya nisa. Matukan ko kudi nawa kika rika, yau kika mutu ya kare, ya zama na magada. Wani kirki kika shuka ma kanki da zai iske ki gobe kiyama? Yasa ina rokan mutane saboda Allah da Annabi, ire-ire na na da yawa, akwai wanda suka fi ni arziki ma, mu taimaka ma bayin Allah. Da ba ku bari mu yi alheri, saboda in mun mutu wallahi ya kare. In muna duniya ne zama namu, wallahi in mun rasu arzikin ba na ko kin tara shi kaman gida ba naki bane. Matukan akwai wani, ki nemi abin arziki ki aje ma yaya. Wannan mun roke, amma in akwai shi kuma a tuna da bayin Allah da Allah bai musu iko ba, a taimake su ci amfanin arziki. Yasa Allah ya sa tausayin wanga abu cikin zuciyan kowa. Allah ya sa kowa ya iya ciyarwa. Addu'a nake na Allah ya sa na yin ga an kama yin ire-ire mu daban-daban. Allah ya sa tausayin wannan abu cikin zuciyan kowa, don muna da yawa, ire-ire na da yawa sosai. Mu taimaka, muna da zangonni daban-daban daban-daban da babu. Mu taimaka, mu kai musu, mu kira su. Wani na nan ya tashi da safe aje wanda dai karya ma bai da shi. Wani sallah ya kai she diyan shi ya rika kwano yana yawo gidajen mutane yana neman abinci. Jama'a, ku bari mu tausaya ma mutane, mu tausaya, Allah ya tausaya muna. Mu yi ma mutane, Allah ya yi muna. Ba ki cire arziki ki yi, wallahi Allah bai mayar miki da dubun shi ba. Sa na imani next year Allah da abin da zan yi zai ci uban, kuma Allah ya tabbatar, Allah ya ba mu yawancin rai da lafiya.
Mun yi hira da kaɗan daga cikin mutane 500 iyayen marayu maza da mata da suka samu kayan abinci, kuma sun nuna farin cikinsu matuƙa.
Da abin da aka ba mu, Allah sai Allah ya bata ladan shi.
Tun daga farkon ku har ƙarshe. Ya Allah ya mayar muku da dubannin ga da kuka cire, kuka ji tausan marayu wanda ba su da.
Kuka ji tausan bayin Allah cikin alfarman watan ga. Ubangijinmu Allah ya mayar muku da dubannin shi don zatin ma'aikin Allah.
An bani shinkafa 25 kilo da mai galan guda. Allah biya ta, Allah kiyaye ta, Allah kara arzikinta, Allah sa arzikinta ya je nisa. Wanda zai nufe shi da sharri na mugu, Allah ya koma kan shi.
Inda Hajiya Maryama ta fitar, Allah ya sa ya fi haka, ta ci gaba. Allah, kamin makiyinta ma ya ce zai ganta, ta riga ta yi nisa, domin ta riga ta je gaba dai.
Su ma abokan arziki na Hajiya Maryam Foundation har ma da malamai sun yaba ga aikin ladan da wannan ƙungiya ta Hajiya Maryam Foundation ta aikata yayin da ake dab da sallama da watan Ramadan kuma ake lale marhaban da bukukuwa na sallah.
Allah wai ba irin sadakan da ke burge shi Ubangiji kamar yadda ita Hajiya Maryama ta taka rawan gani. Ubangijin Allah ya sa mu ma mu yi kwaikwayo, mu yi, mu yi. Sai sun da anka ba, Allah ya sa su tuna suna yi mata addu'a kowane lokaci. Mu man da mun ka zo aka gaito mu, Allah ya sa mu tuna muna yi musu addu'a, domin dole ne mutum ya yi ki gode mishi. Amma akwai wani Allah ya yi ma mai shi, shi bai san godiya ba. In dai ba ta gode ba, Allah ya tun gode mata. Allah ya kara ta kai rage ta. Ubangiji Allah ya raba ta da tsaka mai wuya. Allah ya rufa mata asiri ranar tona asiri. Ubangiji Allah ya lullube ta da rahmanta. 'Ya'yanta Allah ya fidda malumma ciki, ya fidda attajirai ciki.
Hajiya Maryam, Allah ka kiyaye ta. Allah, duk inda da ta shiga, munafukai, makiyai, azzalimai, Allah ka kare ta. Mu ma Allah, sabon shekara kamar haka, saboda ke ne Razzak, kai ne Fattahu, kai ne mai bude, kai ne mai arziki, za ka ba wanda ka ga dama ba tare da wani zai tambaye ka me yasa kai ba. Mu ma sabon shekara, Allah ka sa mu tara irin wannan jama'a.
Hajiya Maryam, Allah ya kiyaye ta. Allah ya yi ma aikinta albarka. Abin ganga da ta yi, da ta taimaki bayi, Allah ya kara mata. Kuma ita kadai ta yi. Mu duka mu mun iya mu taimaka, amma ta ce ita kadai take so ta yi. Foundation ne ta form. This is the first time. Kuma mun san sabon shekara war haka ya fi haka.
Insha Allah.
Kuma mun gode ma Allah da komi ya tafi daidai yanda ya kamata. Waɗanda aka ba coupon, kowa ya samu. Waɗanda kuma ba su da coupon, kaya ya saura. Gashi kuma sun yi line, ana ba kowa.
Allah ya kiyaye ta, ya kara mata tsawon rai mai albarka, mai amfani. Abin da take ma 'yan'uwaye da 'yan'uwayen jininta da 'yan'uwayen waje da abokanai da kowa, Allah ka kara ta. Allah ka kara ta. Allah ka kara ta. Abin da take mana ba mai mu biya.
Haka nan ne.
Allah ya kara ta.
Wallahi, ko mun gama, mu duka muna aiki, kowa na da gwargwadon nashi.
Wallahi zumunci da take da shi, Allah ka kara Allah ka kara ta.
Amma abin da take muna ba easy ba.
Allah ka sa ya koma kan mai shi.
Insha Allah, insha Allah.
Don mu komai mu kenan fa. Allah ya kiyaye.
Insha Allah, insha Allah.
Salamu alaikum.
Maryam Muhammad Bawa nake cewa ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta MMB Hausa domin kada a bar ku a baya.